Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Yobe ta musanta rahotannin hallaka mutane sama da 80 a ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar. Yayin da ita kuwa gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin gaggauta biyan lamunin sama da naira biliyan 200 ga ƙananan manoma a faɗin Najeriya. Hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce tana gudanar da bin diddigin ayyukan gwamnati a yankin Arewa a ƙoƙarin ta na daƙile almundahana. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane shida da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a faɗin jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke ciki. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Yobe ta yi watsi da rahotannin da ke cewa an kashe mutane 84 a wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran shugaban ƙaramar hukumar Tarmuwa, Bulama Jalaluddin, da babban daraktan yaɗa labaran gwamna Mamman Muhammad suka fitar a ranar Alhamis, gwamnatin ta bayyana rahotannin a matsayin marasa tushe da yaudarar mutane. Rahotannin sun ce wato rahoton ya kuma bayyana cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Dungus Abdulkarim ya ce aƙalla mayaƙan Boko Haram 150 ne suka kai hari a ƙauyen akan babura 50 ɗauke da bindigu. An dai yaɗa lamarin ne ya faru a ranar Laraba a cikin ƙaramar hukumar. To sai dai shugaban ƙaramar hukumar Tarmuwa ya ce babu wani harin da aka kai a Mafa ko kuma a wani yanki na ƙaramar hukumar ta Tarmuwa tare da yin jana'izar mutane kamar yadda ake yaɗawa. Ya kuma buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankulansu tare da tabbatar da cewa jami'an tsaro na aiki da hukumomin yankin domin wanzar da zaman lafiya a faɗin yankin. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayar da umarnin a gaggauta biyan lamunin naira biliyan 250 ga ƙananan manoma a faɗin Najeriya. Umarnin, wanda aka baiwa hukumar kula da samar da abinci ta fadar shugaban ƙasa, na zuwa ne da nufin hanzarta rabon bashin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi don bunƙasa noman rani a yankin da ake tsaka da damina don tabbatar da ci gaba da samar da wadataccen abinci ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Mataimakin shugaban ƙasar ya gargaɗi hukumar da cewa dole ne ta gaggauta samar da tsarin aiwatar da rabon lamuni ta inda kuɗaɗe da suka kai wato su kai ga manoma da abin ya shafa tare da wato ba tare da jan ƙafa ba. Inda ya ce gwamnati wato ba za ta lamunci gafara sa ba a ga ƙaho ba. A cewar sa, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta samar da shirin ne domin ganin 'yan Najeriya sun amfana a kan lokaci ba wato ba don ajiyar kuɗaɗe ba. Shettima, wanda ya yabawa irin gudunmawar da shugaba Bola Tinubu ya baiwa hukumar don yin gyaran fuska ga tsare-tsaren samar da abinci ba tare da tarnaƙi ba, musamman a ɓangaren sassauta hanyoyin samar da kayan haɗa taki da kafa asusun tallafin shugaban ƙasa. Ya ƙara da cewa idan wato ma'aikatun gwamnatin tarayya, hukumomi da masana'antu masu zaman kansu za su haɗa kai, ƙudurin gwamnati zai samar da ayyukan ci gaban ƙasa a zahiri a cikin ƙananan lokaci. Tuni dai gwamnoni da masu ruwa da tsaki da suka sami halartar taron suka yaba da wannan matsayar da gwamnati ta ɗauka, inda suka ce za su bayar da duk wani goyon baya ga kwamitin shugaban ƙasa don ganin an samar da tsari mai kyau a wajen rabon tallafin. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta bi diddigin ayyuka 1,440 da gwamnati ta ware a shiyyar Arewa maso yamma da Arewa maso gabas Wanda darajarsu ta kai sama da naira biliyan 221 a wani ɓangare na shirinta na bin diddigin ayyukan mazaɓu da na zartarwa. Da yake jawabi a taron manema labarai a Kano, shugaban ICPC ya bayyana cewa daga cikin ayyuka 767 na yankin Arewa maso Yamma, wanda ya kai naira biliyan 112, yayin da ayyukan wato 673 a yankin Arewa maso Gabas suka kai sama da naira biliyan 158. Shugaban ya ce bin diddigin ayyukan na samar da sakamako mai kyau, ba wai kawai suna yi don wato don sanya ido kaɗai ba, wato suna yi ne akan yadda ake aiwatar da waɗannan ayyuka. Sun kuma ƙwato adadi mai yawa a cikin tsabar kuɗi da kadarori. A cewar sa, an ƙwato tsabar kuɗi naira biliyan 7.269 daga yankin Arewa maso Yamma, tare da dala biliyan 1.66 na kuɗaɗen waje a yankin Arewa maso Gabas. An kuma ƙwato naira biliyan 44.335. Bugu da ƙari, an kama gine-gine 14, filaye 25 da filayen noma guda uku a yankin Arewa maso Yamma a yayin aikin. Shugaban ya yaba da rawar da kafafen yaɗa labarai ke takawa wajen zaƙulo ayyukan da aka yi watsi da su ko kuma ba a aiwatar da su ba, kuma hakan yana taimakawa wajen sanya idanu don tabbatar da cewa dukiyar al'umma ta isa gare su. Shugaban ya ƙara da cewa hakan na daga cikin manufofin hukumar na daƙile cin hanci da rashawa da tabbatar da gaskiya a cikin ayyukan gwamnati. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa masana'antar ƙirƙire-ƙirƙire ta Najeriya ta shirya tsaf don zuba jari, inda ta buƙaci masu ruwa da tsaki na cikin gida da ƙasashen waje da su yi amfani da damar da suke da ita a fannin fasaha, al'adu, yawon buɗe ido da nishaɗi. Babban sakataren ma'aikatar fasaha, al'adu, yawon buɗe ido da tattalin arziki, Muktar Muhammad, ne ya yi kiran ga masu zuba jari da sauran ƙasashen duniya da shigo cikin lamarin, yana mai jaddada cewa ɓangaren a buɗe yake wajen kasuwanci. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wani taron manema labarai na bayyana fara taron makon tattalin arziki na shekarar 2025 da aka yi a jiya Alhamis a Abuja. Ya bayyana cewa shirin na da ƙarfin kuma zai bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi da kuma kayan aiki a ɓangaren. A cewar sa, makon tattalin arziki na ƙirƙire-ƙirƙire mai taken "Gina gaba ta hanyar ƙirƙira" zai ɗauki tsawon kwanaki 10, ana gabatar da ayyuka daban-daban da suka haɗa da tattaunawa da manufofi da darussa na ilimi da yin taruka a Abuja, Legas, Enugu, Kano da Fatakwal. Ya ce hakan zai haifar da ci gaban tattalin arziki, ƙarfafa matasa da kuma haɗin gwiwar duniya. Ya kuma yaba wa masana'antar ƙere-ƙere a Najeriya, inda ya ce ta samu ci gaba ta hanyoyi daban-daban. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane shida da ake zargi da laifin lalata wutar lantarki da satar shanu, tare da ƙwato dabbobin da aka sace da kuma lalata dukiya wato dukiyoyi a wasu ayyuka daban-daban a faɗin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawal Shiisu Adam, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a ranar Alhamis. Ya ce an kama mutanen ne a wani sumame da jami'an tsaro suka gudanar a ƙananan hukumomi daban-daban na faɗin jihar. A cewar sa, Wato a cewar sanarwar, a ranar 27 ga watan Agustan da ya gabata, wasu mutane biyu suka shiga gidan wani mutum mai suna Alhaji Adamu Hussaini da ke ƙaramar hukumar Malam Madori, inda suka sace wata saniya da ta kai naira 800,000. Kakakin ya ce an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi mai suna Usman Yusuf, kuma an samu saniyar yayin da ake ci gaba da tsare da wanda ake zargin. Kazalika a ranar 30 ga watan na Agusta, jami'an 'yan sanda sun kama wata farar mota ƙirar Golf ɗauke da shanu biyu da aka sace a kan hanyar Baturiya zuwa Haɗeja. An kama wasu mutane biyu, wato Isubu Adamu da Ɗanladi Mai Kuɗi, kuma sun amsa laifin da ake zargin su da shi. Har ila yau a ranar 2 ga watan Satumban nan, 'yan sanda sun kama Umar Audu a kan hanyar Kafin Hausa tare da wasu shanu biyu da aka sace a Mai Jama'a a Sule, wato Mai Jama'a Sule a ƙaramar hukumar Kaugama. Kuma a wannan rana an sace shanu huɗu da tumaki tara a hannun Hassan wato Kitu na garin Taura, sai dai an samu shanu biyu tare da kama Ali Alhaji Buji. Sanarwar a wato sannan a ranar 3 ga watan nan na Satumba, jami'an sun yi nasarar gano wayar wutar lantarki da aka ɓoye a cikin jakunkuna na Amadu Muhammad, wanda aka kama a lokacin da yake yunƙurin kai su jihar Yobe. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ɗahiru Muhammad ya yaba wa jami'an haɗin gwiwa da na sa kai, inda ya ce jami'an su za su ci gaba da gudanar da sintiri da kai sumame domin tabbatar da tsaron lafiyar al'ummar jihar. Sannan ya buƙaci mazauna jihar da su ci gaba da baiwa jami'an bayanan sirri a ƙoƙarin kawo ƙarshen ɓata gari a faɗin jihar. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yanke wa Muhammad Usman wanda aka fi sani wato Mahmud Usman wanda aka fi sani da Abu Bara'a, ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar Ansaru, hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan gyaran hali. Kotun ta yanke hukuncin ne a zaman da ta gudanar a ranar Alhamis bayan hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da su. A yayin zaman na jiya, Usman ya amsa laifin da ake zarginsa da suna mallakar makamai da ayyukan ta'addanci da kuma garkuwa da mutane. Alƙalin kotun, mai shari'a Emeka Nwite, ya bayar da umarnin ci gaba da tsare wanda ake tuhuma a hannun hukumar ta DSS har zuwa lokacin da za a gurfanar da shi kan wasu tuhume-tuhume 31 da hukumar ta gabatarwa da kotun. A cikin tuhume-tuhume 32 da aka gabatarwa da kotun, Usman da mataimakinsa Mahmud Aljeri ana zargin su da aikata ta'addanci a Najeriya a shekarar 2022 ta hanyar kai hare-hare a wasu sassa daban-daban na ƙasar nan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad Tar, a madadin Amina Abdulrahman Hassan ke cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.